Ranar 8 ga watan Zulqa'ida, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina na 1443, 8 ga 6 shekara 2022 daidai. Darasinmu na littafin Ma Yuhibbu Rijalu Minan Nisa, littafin Malam Khalid Jad, Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi, ya sa aljanna ce makomansa, ya biya shi da mafi kyawun sakamako. A wannan majalisi nawa mai albarka, Masjid Shehu Awak da ke nan cikin jihar garin Bauchi, muna fatan Allah ta'ala ya gafarta wa Shehu Awak, ya sa aljanna ce makomansa. Asali mun shiga shafi na 40, amma za mu koma kan shafi na 39 in Allah ya yarda, lamban ƙarshe insha Allahul Karim, a babin da malai ce alhajatul atifiyya lirajuli wal mar'a. Kafin nan akwai gayyata da aka bayan ne ku na aure da za a yi insha Allahul Karim na tsoho ne 22 June 2022, 17 kuma. Ok, to Allah ya taimaka. Malam ya ce yana daga cikin bukatuwa da namiji yake da shi gurin ya mace. Taqdirul mar'a lirajuli, ya taji rajulu an yash'ura anna zawjatahu taqdiru ma yubdhiluhu min ajaliha wa ma yuqaddimuhu li is'adiha. Malam Allah ya saka masa da alkhairi ya ce ya taji rajul, namiji na da buƙata, ko bai gaya miki ba, to malam yanzu yana gaya miki a cikin littafi a rubuce, ɗabi'a ce ta ɗa namiji yana son an yash'ura, ya ji wa kansa, conscious ɗinsa ya riƙa ji, anna zawjatahu, matarsa, tuqaddir, tana daraja, tana mutunta, ma yubdhiluhu, duk abin da zai kashe, duk abin da zai samar, zai yi wahala, wahalan da zai yi je ya samar da abin da zai samar a gidansa, in ma kuɗi zai kashe, in ma gwagwarmaya zai ta rayuwa ya samo duk abin da zai samo ya kawo gidansa. To namiji yana son ya ga mace tana daraja shi saboda wannan abin da yake mata. Ki ji wa kanki cewa wannan abin da mijinki ke miki lallai ya kai matsayin a daraja shi, amma gwada masa ya fahimta cewa an yaba da abin da yake yi. Ana gane ku? Wa ma yuqaddimuhu li is'adiha, duk abin da namiji yake ainihin gabatarwa domin walwalan mace, domin jin daɗin mace, domin zama lafiyanta, shi yana son ya gani cewa tana yaba masa. Namiji na da bukatan wannan. Duk matan da bata iya wannan a aikace ba, tun daga bakinta har zuwa mu'amalanta da mijinta, har zuwa tattaunawanta da wasu, imma dangi ne, imma ƙawaye ne, lallai miji ya ji cewa tana ganin mutuncinsa saboda wannan abin da yake mata. Ba ta renawa, ba ta ganin ƙarancin abin da yake kashewa a kanta, ba ta ganin ƙarancin gwagwarmayansa a kanta, ba ta ganin ƙarancin wahalhalunsa a kanta. Tana masa ainihin kallon yayi abin da ya kamata, ya isa namijin da za a tsaya a gadon bayansa ya zama mai ba ta kariya wa rayuwa. Ya isa wannan. To namiji na da bukatan wannan a gurin ya mace. Shi yasa Allah yake ba da bayani a ko'ina, wala tansawul fadla bainakum inna Allaha kana bima ta'malu inna Allaha kana bikum rahima. Wala tansawul fadla bainakum, kar ku manta fadalar da ke tsakaninku, wahalhalu da ake sha, wani ke shan wahala a kanki ya fita saboda ke, ya je gwagwarmaya saboda ke. Wannan wahalar kar ki manta shi, kar ki manta shi, kar ki manta shi, kar ki manta shi. Baina mata tajul mar'a an tudrika anna zawjaha ya tarimuha inda ma yu'ti ahimmiyati aula li mashairiha wa hajatiha wa ragabatiha wa amaniha, wa dhalika min khilalin tadhkuru munasabat al-hammatu laha, alqiyamu bil a'mal al-madiyya allati tadhharu ihtimamiha biha kal hadiyya Au baqatul ward. Na'am. To wancan na ɗa namiji kenan, shi abin da yafi buƙata ya ga cewa in yayi a san yayi, a kuma gwada masa an san yayi. Ba baki wata ce to me sai an gwada masa ba dan Allah yayi ba? To me kuma sai an yi kaza da kaza da kaza da sauransu. A dukkan rayuwa gaba ɗaya kowa na son ƙarfafa gwiwa, kowa na son a ƙarfafa masa zuciyarsa. In ya zan Ubangiji tabaraka wa ta'ala walillahi al-mathalul a'la yana da buƙatar in ya ma ka ce masa nagode ya Allah, kuma ka sarrafa ni'imar da ya ma inda yake buƙatar ka sarrafa ta. To wannan ɗin sai ya sa Allah ta'ala ya ma ƙari, sai ya zama ƙa'idar wa in ta'azana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum me zai faru, inna azabi la shadid. To Allah kenan al-ghaniyyu an kulli shay'in, amma duk da haka yana da buƙatan ka masa godiya idan ya ma, yana da buƙatan ka sarrafa ni'imomin yadda yake buƙata idan ya baka. Da wannan sai Allah ta'ala ya ma ƙarin ni'ima. Mawadaci akan komai amma yana buƙatan wannan. Mijinki wannan fakirin ki ce baya buƙata, wai kawai ya je saboda Allah kawai ba sai na ce masa nagode ba, ya je saboda Allah kawai ba sai na ce masa kaza da kaza ba. To in kika samu matsala ya samu wata wata za ta masa wannan godiyar ya juya miki baya, kar ki zargi kowa, ki zargi kanki. Dan ka'idan hal jazaa'ul ihsan illa al ihsan, sakamakon kyautatawa na jikin kyautatawa. Wanda za'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha, ko ba ka ba? To kaga ba ma bukatan in kun munana a munana muku, amma dai ku yi abin da ya kamata. Na daraja ta, tana son ta ga mutuntawa a gurin mijinta, ta ga darajawa a gurin mijinta. Inda ma yuti ahimmiyatin aula li mashairiha, yayin da yake ainihin bata abin da ya zama na mafi muhimmanci dangane da abin da ya shafi rayuwarta. Duk abin da ya shafe ta tana son ta ga yana mutunta wannan. Ba mu san yaran nan sun kai kawo jikin wannan abu nan. Kuna gani ko? Lallai shi namiji, mace abin take buƙata a gurin namiji ta ga mutuntawa da darajawa da ɗaukakawa da jin cewa a duniya babu wata in ba ita ba. Wannan mace tana da bukatan wannan a gurin mijinta. Wa hajatiha wa ragabatiha, ta ga cewa bukatunta da abin da take so, wa amaniha da abin da take buri, mijinta na damuwa ya ga ya zai biya mata buƙata. Duk ɗa namiji ya ɗauka wa ransa wannan damuwar matarsa game da shi shine mutunta ta da ɗaukaka ta akan kowace a cikin rayuwa. Tana son wannan. To shi yasa zaka ga wata matan za ta bi hanyoyi daban-daban da wanda ya halatta wanda bai halatta ba saboda ta samu wannan ɗin. Ta iya kashe dukiya mai yawan gaske, ko da ba za ta samu ainihin sakamakon dukiya ya sake dawowa ba, in dai za ta kashe don ta samu wannan matsayin a gurin mijinta, za ka samu ta kashe su don ta samu wannan matsayin a gurin mijinta. A ko'ina ta ga cewa take haskawa, in ya zo tana guri to a ga cewa yana ɓara-ɓara saboda ita.
To wannan shi ke kai ga wata matan ta nemi a wulaƙanta wata. Wata matan takan nemi ta sha gaban mijinta ma har ya zama na iyayensa ma baya ganin mutuncinsu. In dai ta yi magana, to ko uwarsa ta yi magana, sai a yi fakin ɗin uwa gefe guda. Da kun ga wannan ta wuce layi, ko ba haka ba? Sai ta wuce lissafi. Amma dai ganin mutuncinta wannan abu ne da ya zama wajibi kowanne namiji ya daraja matansa, ya mutunta matarsa sosai yadda ya kamata, darajawa da mutuntawa da bai kai tsallake haddin shari'a ba. Idan kana da ita, ita guda ɗaya ce, shikenan, wannan ba ta da matsala, baka da matsala da ita, a yi ta harka, wannan babu komai. In su biyu ne ko su uku ko su huɗu, to kowace a tsaya da ita akan iyakan yanayinta. Kar ranan kwanan wata ce amma a mai da wancan ɗin kaman bora, wannan ita ce mowa, ba kwananta ba ne, amma ba ka ma iya ganewa ba kwananta ba ne, saboda kawai mu'amala da ita da zama da ita sama da yadda ake mu'amala da wancan, a mai da ita wata a gidan yadda ka san yar wanke wanke a gidan. To wannan daraja wancan ɗin ya wuce iyaka. Ta tsaya a kwanakinta, ta tsaya a lokutan, ta tsaya a abubuwa da sauransu. Sai dai in akwai general term ɗin da ake amfani da shi a cikin gidan, to wannan babu laifi. Amma dai fifita wata sama da yadda ya zama da ya wuce kima, to abin da Allah ya ce abun nan, walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum fala tamilu kullal maili fatadharuha kal mu'allaqa. Kar ku karkata zuwa dukkanin karkata, ku bar ɗayan yanda ka san yar wanke wanke a cikin gida, yar shara a cikin gida. In wata ta yi kuskure saboda ba ta da mutunci a idan mai gida, zai iya keta mata rigar mutunci a ko'ina, zai iya mata faɗa a ko'ina. In wata kuma ta yi kuskure a ko'ina, ta yi kuskuren gunda ya kamata a mata magana, gunda ya kamata a ja kunnanta, ba za a mata wannan ba, sai dai a ɓoye ita kaɗai, ita kaɗai a mata magana. Wannan ba daidai ba ne. Yanda aka yi wancan magana in a cikin jama'a ne, to ita ma in ta yi kuskure a cikin jama'a, a mata magana cikin jama'a. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. In an ɓoye aka mata magana ita da ita, to ita ma wancan a mata magana gefe da gefe. Kowace a ajiye ta inda ya kamata. Babu wanda ke son a ci masa mutunci, babu wanda ke son wannan. To amma mace tana son a dinga kula da ita yadda ya kamata, saboda yau za ta ce ba ta da lafiya, baka damu da ka tambaye ta ya ciwon kan da ke kwana da shi jiya ba. Ta ce ma cikinta na ciwo, ta ma text ɗin cikinta na ciwo, ka dawo baka tambaye ta ya ciwon cikin ba. Waye ka ajiye da zai tambaye ta ya ciwon cikinki? Waye ka ajiye da zai tambaye ta ya ciwon hancinki? Duk kai ne zaka tambaye ta wannan. Akwai abubuwan da in ka mata na mu'amala, sai ta ga wannan ya fi ba ta sauƙi ma sama da ka ba ta kafinal ko APC ko Panadol ta sha. Ai cikin mata guda 11 ɗin nan da suka zauna suka tattauna a hadisin Ummuna Aisha, Allah ya kara mata yadda, wanda kusan dukkan ashabul kutubu sita sun ruwaito hadisin, daga cikin kalamansu wata ta yi complain akan mijinta, ce in ya dawo bayan mugun hali, daga cikin abin da ke damunta, baya ma miƙa hannu ya taɓa yanayin ɗumin jikinta ya take ciki, sai kawai ya kwanta abinsa, kawai ya juya mata baya, kawai cigaba da abin da ke gabansa, ba abin da ya sha masa kai. Kanki na ciwo, a in ya ga dama ya zama dutse ya fashe, ba abin da ya sha masa kai. To wanda kusan da yawa daga cikin mazaje sun samu kansu a cikin wannan, sai ya tambaye matarsa, wai yaya na barki kina zazzaɓi, yaya jikinki? A'a, ba daga cikin wannan, baya ma jin wata matsala, sai in dai ya kama kai ta asibiti, to in ya wani zai kai ta, wani kuma ya hada da yara su kai ta, wani kuma ya bata kuɗin keke napep ta kama ya tafi, da je ta gama ta dawo, ta warke ko bata warke ba wannan. To wannan lalle mace tana jin ka gama wulaƙanta ta. Duk abin da ka kashe mata, in dai ba za ka kula da damuwanta ba, ba za ka iya ainihin shiga cikin lamuranta ba, to tana jin gaba ɗaya kawai kana mata mu'amalan ka sayi ta ne da kuɗi kawai. Na'am. Malai ce wa zalika min khilalin tadhkuru al-munasibat al-hammatu laha, tadhkuru al-munasibat al-hammata laha.
Wannan ko zai riƙa faruwa ne min khilalin, a ƙarƙashin wasu abubuwa, tadhkurul munasibat, wanda lokuta ne daban-daban, munasabobi ne daban-daban za su iya haifar da wannan alhammata laha, munasabobi, yanayi masu yawan gaske wanda suka shafe ta, wanda suka shafe ta. Namiji dai ya gane idan ba ta da lafiya, idan tana cikin matsala, idan tana cikin damuwa, idan tana cikin abubuwa daban-daban, kai za a tambaye ka akan ta an tashin alkiyama, me kai? Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Ar-rajulu ra'in fi baitihi wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi. Za a tambaye shi kiwon da aka bashi an tashin alkiyama, za a tambaye shi, za a tambaye shi. Wai an ce wani in ka dawo gida ka dan taba kanta ka ce wai ni din ha sai wannan shi ta suke raina mutane, raina mutane, wani raina mutane bayan shekara ɗaya kuma shekara biyu ta aihu. Ha to an kai kana ganin ba za ka iya ba, annabi yayi sallallahu alaihi wasallam, yayi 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 shakkin da matarsa, hannu da hannu da matarsa, ya dafa goshinta, ya dafa kumatunta, ya dafa gadon bayan, duk me a ciki, yayi wanka da ita, duk me wannan ciki. Ba kawai kai ka zo ba kauye ba, kai ba za ka iya ba. Saboda haka mutum ya matsa bil qiyam, alqiyamu ya matsa da tsayuwa bil a'mal, da wasu ayyuka almadiya wanda suke nan almada, wanda suke wato material things. Mace tana son in tana bukatan abu ka iya kashe mata dukiya. Shi yasa aka sanya kashe dukiya wa mata a hannun mazaje. Wasu mazajen suna da wannan ƙwarai da gaske, suna zagewa in suna da shi su kashe wa matansu dukiya, ba sa ma kallon baya, za su bata, za su kashe mata, baya kallon canji ko nawa ne, ya wuce wannan gurin. Wasu mazajen suna da wa'annan, Allah ya sa mu zama cikin su. Wasu kuma babu wannan, taro in ya rage sai ki masa account. In ya baki ₦5 sai kashe ₦3, to yana jiran bayanin ₦2 ya yake, in baka ba cefananki na gobe zai shiga ciki. Akwai wa'annan. Amma ɗaya daga cikin mata guda 11 ta ce ita mijinta yana kashe mata dukiya, yana kaza da kaza, wala yasalu amma ahida, abin da ya saura baya tambaya, baya tambayan canji, baya tambayan. To mace tana bukatan wannan, tana so in tana da matsala a gidansu ka shiga cikin matsalar, daga a cikin gidan gaba ɗaya kai ka fara kai agaji cikin gidansu. Mace tana da bukatan wannan, tana da bukatan ya zama na kai kake ba da, kai ka ba da highest donation na matsala in ya faru a gidansu. Tana da bukatan wannan. Sai dai in baka tattalin arziki to lalle tana da bukatan ka gwada concern da damuwa ƙwarai da gaske. Na'am, kal hadiya, kamar mata kyauta, ka riƙa mata kyauta akan kari jifa jifa. Ba daidai ba ne mutum ya zama yana da mako, yana da kankamu, bai kamata ba. Ka zanka mata kyauta jifa jifa. Idan baka samu daman yin kyautan ba, ko kuma iblis ya manta da kai, ko wasu abubuwa sun shagaltar da kai, to ka daina tambayan canji. Kawai abin da ka bayar kawai shikenan aje ai. Kaka tambaye ta canji. In kana ba su cefanen ₦5,000 ne a yini, da akwai awo ko babu awo 5,000 ne. Idan dan ka siyo buhun shinkafa ko buhun masara ka zo ka ajiye, kar ka rage wani abu daga cikin wancan 5,000 din, kawai shikenan ba komai, sai Allah ya ma buɗi. Amma daga inda ka zo ka ce to tunda haka ne kwanan shinkafa nawa ne na rage, na masara nawa ne na rage, ka dinga bin diddigi, to ana tsoron kai ma kar Allah ya bi ma diddigi, kai ma Allah ya ce zai ma tick for tact, ka bata kawai ba komai. Aw baqatul ward, ko kuma sayo mata, sama mata baqatul ward, wato abin da ke tabbatar da soyayya, wato kaman turare mai kanshi. Wannan shine abin da muka tsaya a wancan satin cikin amincewan Allah Tabaraka wa ta'ala. Malam ya ce na huɗu daga cikin abin da Namiji na da buƙata, mace tana da ɓangaren namiji da mace. Akwai ijabul mar'atu bir rajuli, yahtaju rajul ila shu'ur bi anna zawjatahu mu'jibatun bihi. Wato mace ta dinga ji da mijinta, mace ta dinga jin alfahari da mijinta, kar ta dinga jin mijinta kaman koma baya ne cikin mazaje. Kar ki ji haka. Wayannan guda biyar ɗin da ke jikin hannuna duk sunan su yatsu, haka ne ko baka ba? Amma kuma kowa ya tsaya a matsayinsa, kuma kowanne daga cikinsu za a samu tasgaro wajen mu'amala da hannun idan baya nan. Da za a yanke guda ɗaya, za ka jima kana jin absence ɗin wannan har sai ka saba. To abin da ake buƙata ka ji kenan, wato mijinki shi ma ya riƙa jin kina alfahari da shi, yana jin cewa kina jin shi ba wani ɓangare ba ne rayuwanki, a full ne a rayuwarki. Ki faɗa masa da bakinki, ki faɗa masa da bakinki, ki tura masa a text ya karanta ya gani, ki rubuta masa a wasiƙa mai kyau ya karanta ya gani. Ki masa wannan mu'amalar sosai, ya riƙa jin cewa kina jin sa a rai sosai, kina jin kaman a duniya gaba ɗaya in babu shi ke kin shiga uku ko kin shiga 13 ko 23 ko 33 ko 43. Saboda haka ya ce ya taji rajul, namiji na son ila shu'uri, ya riƙa jin conscious ɗinsa, ya riƙa jin bi anna zawjatahu, mijin matarsa, mu'jibatun bihi, tana alfahari da shi, tana ji da shi. Wa inda ma yash'uru rajul bi ijabi zawjatihi bihi, a lokacin da namiji ke ji cewa matarsa tana ji da shi, a lokacin da namiji ke jin a ransa cewa tana jin a duniya babu namiji irinsa, fa inna hadha yadfa'uhu liltifani aktharu fi khidmatiha wa ri'ayatiha. Idan ta yi wannan, fa inna hadha, to wannan mu'amalar tata, yadfa'uhu, zai tunkuɗa shi mijin nata, an gane ku, littafani, domin littafani akthar, saboda ƙararwa ko kuma kashe sama da yadda ya saba, fi khidmatiha, wajen hidimanta, wa ri'ayatiha, da kuma kula da ita, da kuma kula da ita. Mahaliccinmu Allah Tabaraka wa ta'ala, in ka masa jinjina, ka masa kirari, sai ya ƙara maka. Haka ne ko baka ba? In ka karanta Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum, zaka kwanta bacci sai ya kare ka. Kirari ne, sentences ne guda 10 a ciki. In ka karanta ko kowane bayan sallah ta farilla za ka karanta guda ɗaya, abin da ya hana ka shiga aljanna rashin mutuwa, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. To in ya zan Allah wanda ya fi kowa ko ya fi kowa wadata, wanda yake wadatacce ne, babu abin da ke karansa, babu abin da ke ragansa, shi ma yana da bukatan ɗan adam ya ji wa kansa cewa babu wani in ba Allah ba. To bare wannan mijin naki. Shi yasa lokacin da a wannan hadisi na mata guda 11 ɗin nan da aka ba da bayani aka kammala, akwai na ƙarshe ita ce Ummu Zar'in. Bayan an kammala bayani akan ta, ta ba da bayani akan ta, ta ce mijina ce, yaya za ka san waye mijina? Ta ce surukata mutumiyar kirki. Ta ce ɗan mijina da ya haifa da wata matar baya da fitina, ‘yar mijina bata da fitina, mai aikin gidanmu ba ta da fitina, ba ta ɗaukan labaranmu ta kai wasu gurare, ba ta kuma kwashe mana kaya a gida. Ta ce a gaban mijina zan yi bayani, zan faɗi komai, in yi alfahari, in tsaya in yi rawa, in girgije a gabansa, ina alfahari da shi. Ya mun kyauta, ya cika mun kunnuwata da ainihin kayan kwalliya. Ce ya bani kyauta, ya fito da abubuwa da abinci da wayewa, ya ce ɗiba ki kai gidanku a ci, ki rage abin da za ki rage.
Shi haka kawai wani lokaci yakan sa a kama dabba, a kama raƙumi, a kama saniya, a soke a yanka kawai dan in ci in kai gidanmu. Ta ce amma matsala ta faru daga ƙarshe, ya je kicibis da wata mata wacce ta ɗan fini wasu abubuwa, kawai da ya birawo kawai sai ya sake da sai ya aure ta. Ta ce na auri wani mutum mai kyauta sosai, amma bai kai rabin Abu Zar'in ba, bai kai rabinsa ba. Abin da ya kawo wannan maganan, bayan an kammale sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Ummuna Aisha, Allah ya kara mata yadda, ce ya ce ni a gurinki kaman Abu Zar'in nake a wajen Ummu Zar'in, amma ba zan sake ki ba. Ta ce ya manzan Allah, wane Abu Zar'in? Ai ka cara masa, ka haura masa, wane shi? Ya ake maganan sa ana maganan ka ya manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. To haka ake buƙatar mace ta yi wa mijinta kirari, ta yi wa mijinta bayani. Ki zauna ki samu watakila wata mawaƙiya wacce ta iya waƙa, ta iya rubuta waƙe. Ki ba ta bayanin siffofin mijinki da bayani akan mijinki, watakila ta rubuta me kike so a sa a ciki. Yana da yawan kyauta, yana da yawan fara'a, yana da yawan kaza da kaza da kaza, ina son ki sa a cikin wannan. Bayan kin zo kin karanta, kin bi, kin bi, kin bi, in zai yiwu ta koya miki yadda zaki waƙe wannan. In kika waƙe wannan, ki ɗauka da kanki, kar ki ɗauki nata ki tura masa. Ki ɗauka ke kaɗanki ki tura masa. Yana gurin aiki ko yana kasuwa, ki tura masa a WhatsApp ɗinsa. In kin tabbatar da ya sauka, sai ki buga masa waya. Ce mai gida, akwai saƙon da na tura maka cikin abun nan WhatsApp, ko za ka saurara? Ki masa kirari, ki masa bayani sosai, ki kirari sosai da jinjina a gare shi. Ki ɗauko bayani akan kwalliyansa. In ka sa hula, duk garin nan ba mai sa hula irin naka. Ina alfahari da kai wallahi, kwalliyanka kawai ta biya ni wallahi. Ki na gode wa Allah wallahi da ƴan matan binni ba su ɗauke mun kai ba. Na gode wa Allah da Allah ya sa na same ka a matsayin miji. Na godiya wa Allah wallahi. Allah na bi na bashin sujudu shukuri saboda wannan aikin da Allah ya mu. To wannan abin da namiji na da bukatan lallai ya gane matansa tana ji da shi. Kuma ko da kin ga watakila bai shoyin wani remorse ba a wannan, ƙarya ne. Munafunci ne irin namu na maza. Ƙarya ne. Wallahi under his mind akwai wannan appreciation din, akwai shi. Yawwa. Baina mata tajul mar'atu lishu'uri, to ita kuma mace tana ji, tana da bukatan ta ji wa kanta bi anna zawjaha yatafani fi khidmatiha, cewa mijinta wato yatafani zai iya ɗaukan lokacinsa mai tsada ya kashe fi khidmatiha wajen hidimanta. Tana son wannan. Madadin ya haɗa ta da yaro ce ya kai ta kasuwa, ce zo mu je. Tana son a ganta da mai gida ne suka taho yau, ba da yaron gida ba. In babu abin hawa, zo mu je, zo mu shiga keke napep ni da ke. Su je su dawo. Tana son wannan kawai a ganta da mijinta, su biyu sun tafi. Ko gida suka je, gidansu suka tafi, tana son a ce shi ya zo ɗauko ta. Yana shigowa, assalamu alaikum, Za ka ji ana ta shiga, ya zo wallahi, ya wallahi shi ne ya zo da kansa, wallahi wallahi ba aike yi ba. Mutum tana da bukatan wannan. Saboda haka mutum ya riƙa bata lokaci sosai yadda ya kamata. Ka rabu da lokuta da zaka ba wasu abokanai ko wasu waye-waye. Lokacinka bayan wa Allah Tabaraka wa ta'ala wa iyayenka, to watakila ka iya cewa gurin neman abincinka dan muhimmi ne, haka ne ko baka ba? Sai kuma iyalanka. Su abokanai da sauran gurin hira ka ba su can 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 minutes ɗin ƙarshe minti 5. To mace tana da buƙatan mijinta ya zama mutum mai damuwa da hidimanta. Wa yaskharu nafsahu li ri'ayatiha, ya zama yana ainihin wahalar da kansa dan kula da ita. Yana ɓata lokaci wajen tunani dan kula da ita, yana ɓata lokacinsa wajen dukiyarsa dan kula da ita, yana ɗiban kusan kashi 70 ko 80 rayuwarsa dan kula da ita. To namiji na buƙatan wannan. Shi yasa za ku ga ana ba da bayanin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama ba ɗakin mace yake ba, amma bayan la'asar yakan shiga kowane ɗaki saboda nuna kula ɗin da nuna concern. In ba ka ba, mata guda 9 a cikin gida ɗaya ƙarƙashin miji guda, kuma kwana ma ɗaɗɗaya yake shi, ba kwana biyu ko uku uku ba. Inda kwana biyu ne mata 9 kafin a dawo kwana 18, in ya kai kwana 3 ba kafin a dawo kwana 20. To yanzu kwana ɗaɗɗe ma a ce zai kwana ɗaɗɗe ne yana gida ɗaya sai ya kwana 9 sannan su gaisa da wata matan, ai kun ga abin yayi tsawo da yawa. Haka ne ko ba ka ba? Zai zama na loneliness ɗin ya mata yawa. To wannan ya sanya kowane bayan la'asar zai shiga ɗakin kowace mace ya zauna da ita, daga shi sai ita su yi magana. Ita Ummu na Aisha Allah ya ƙara mata take cewa mu'amala da matan ne kawai baya yi, amma yakan zo zauna kusa da mace su yi magana sosai, ya ɗauki hannunta ya dafa hannunta ya dafa kumatunta ya mata maganganu sosai ta ji daɗin maganarsa. Ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wasallam kenan. Sannan bayan sallar isha'i yakan zauna da sukan taru a ɗakin da zai kwana ko a gidan da zai kwana, duk gaba ɗaya su ci abinci, su ɗan yi fira na ɗan wani lokaci, sannan kowace ta kama hanya ta bugunta. Saboda haka mace na buƙatan wannan wa himayatiha, mace na buƙatan namiji da zai gwada damuwa da kare ta, kare ta. In tana jin sanyi ya ɗauko bargo ya lulluɓe ta, sai ga wannan kwanta ki kwaki bacci, ya lulluɓe ta da bargo, tana jin sanyi. In ba ta da shi, washe gari ya nemo mata sabo a kawo mata a sa mata. Tana da buƙatar namiji da zai dinga kare ta, ya kare mata mutuncinta, ya kare mata lafiyanta, ya kare mata rayuwarta, ta riƙa samun dai alhima, kariya daga kariya a cikin rayuwa. Shi sa cikin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam yake cewa duk wanda aka kashe, man kutila duna ahlihi fa huwa shahidun. Duk wanda aka kashe shi wajen kare rayuwar iyalinsa da mutuncin iyalinsa aka kashe shi, to wannan yayi shahada. Eh, wannan yayi shahada. Ɗan fashi ne Allah ya sauka suka shigo ma gida, da ya tashi zai kwada matan kamari sai ka kama hannunsa sai ya kwada ma mari, to wannan lada ka samu. Ka bashi kuma matanka ya mara akan ya mare ta. Kuma wannan gaskiya ne. Ina amfanin ka kana tsaye a kwada maran matan kamari kana da wani dari na tsoro. Ya ɗauko bindiga zai harbe ta, ka zo ka tsaya gabansa ka ce a'a, ka sai bayan bana nan tukunna. To saboda haka tana da bukatan a riƙa bata himaya, a riƙa bata kariya, tana da bukatan wannan. Wa sayazdadu ijabul mar'a bi zawjiha inda ma tash'uru bi annaha raqamun wahidun fi hayatihi. Na'am. Wa sayazdadu ijabul mar'a, darajawa da mace za ta yi wa mijinta zai karu, bi zawjiha zai karu ne, zai samu ƙarin mutuntawa da darajawa inda ma tash'uru, A lokacin da take ji a ranta bi annaha raqamun wahidun, ita ce number one, ita ce guda ɗaya fi hayatihi, a rayuwarsa. A rayuwarsa. Da magana da yake mata, da mu'amala da yake mata, ta riƙa jin cewa eh, ita ɗin ɓangaren rayuwa da ta riƙa ji a cikin ranta. To wannan zai sanya ta ƙara ganin mutuncinsa, ta ƙara ganin darajarsa. Gwargwadon koyon da mace take ganin darajar mutum da mutuncinsa, gwargwadon yadda take iya kare masa daraja da mutunci a ko'ina ta shiga. Wannan damuwar namiji ya tsaya sosai, ya zage sosai, ya yi abin da ya kamata wajen kare matarsa mutuncinta. Allah ya taimake mu. Lamba ta biyar ta ƙarshe kenan cikin wannan babin, ko ku ya ƙuri mu kammala wannan ɗin. Tashji'ul mar'atu lirrajuli. Ya tajul rajul ila tashji'il mar'a, wa hadha at-tashji' yu'ti ad-dafi al-qawi lil badali wal ata akthar. Kusan abin da ya wuce ne a baya, a wani babi a baya, amma dai ya kawo shi da wani fuska daban, ta wata fuska daban. Yace tashji'ul mar'a lirrajuli, namiji na son mace ta riƙa shajja'a shi in yi aikin alkhairi, ce Allah ya saka maka da alkhairi, wallahi ka kyauta, eh ka kyauta wallahi, na ji ka je gidan wani bai da lafiya, ka yi abin da ya kamata, ka kyauta wallahi, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya kara maka albarka. Haka ake son maza su kasance. To ya riƙa samun ƙarfin gwiwa idan ya yi aikin alkhairi, ya riƙa samun wannan. Namiji na bukatan wannan. Ya taju rajul, namiji na da buƙata ila tashji'il mar'a, yana da bukatuwa zuwa ga ingizawa da kuma shajja'awa na mace. Wa hadha tashji' yu'ti dafi, wannan shajja'awa da za ta masa yana ƙarshe sakamakon yana yu'ti dafi alqawi, zai ba da ainihin tunkudawa mai ƙarfin gaske lil badal, wajen yayi abin da ya kamata. Albadalu shine ya ba da lokacinsa, ya ba da dukiyarsa, ya ba da rayuwarsa, baya ganin yayi hasara, baya ganin yayi hasara. An gane ku? Wal ita akthar wal ata akthar, kuma in kyauta ce, gwargwadon yadda mace take shajja mijinta wajen alkhairi, gwargwadon yadda yake ƙara yin kyauta, gwargwadon yadda yake ƙara yin abin da ya kamata. Na ji wancan ƙawankin nan ba ta da lafiya, ko ɗanta bai da lafiya, kuma an rasa yadda za a yi. Eh, bari ki ganin Allah ya zuwa gobe ko jibi na samu wasu abubuwa zan ba ki kai mata. In Allah ya sa kuma an samu a bayar a kai, to wannan ɗin in aka samu wannan, ke kuma ki zo ki yaba masa, ki ce Allah ya saka maka da alkhairi, yayi saboda Allah. Amma wannan yabo ɗin da mace za ta yi wa mijinta shine ainihin albishin na farko da manzon Allah ke ba da bayani sallallahu alaihi wasallam, cewa wani ya tambaye shi, mutum ne ya aikin alkhairi, sai jama'a suka yaba masa, sai ya ji daɗin yabon da aka masa, ya ce tilka ajilu bushra lil mu'min. Wannan shine albishin ɗin farko wa mu'mini. Baina mata tajul mar'a ila istimrari ila istimrari tuma menene tama'anatar rajuli laha. Na'am, ita mace tana buƙatan ta ci gaba ila istimrari zuwa tana buƙatuwan a ci gaba na me tama'anatar rajuli laha, namiji ya zama mutum mai nutsuwa da ita. Wa yakunu zalika min khilal izhari ayatihi wa tafahhumihi wa ihtimarihi wa ihtiramihi laha. Za ta samu wannan fahimtar ne. Wa yakunu zalika, hakan zai sa za ta fahimci wannan ne min khilal izhari ayatihi, ta inda zai bayyana kulansa, wa tafahhamuhi, da fahimtansa, wa ihtiramihi laha, da kuma darajawa gare ta. Mace tana da bukatan namiji ya ci gaba da samun nutsuwa da ita. Tana son a ce ita ya fi nutsuwa a gurinta, ya fi samun kwanciyar hankali in yana tare da ita, ya fi samun duk da sauransu baki ɗaya, ya fi samun wannan. Mace tana da bukatan wannan. An gane ku? To za ta ko samu wannan ne in ta ga kulansa da ita da kuma fahimtanta da kuma darajata. Wato wani lokaci mun san ku mata wani sa'i ba kwa iya gane wasu abubuwan da ya kamata ku gane.
Akwai fahimtar da mijinki shi kaɗai ya miki shi, amma sauran da suke gidan ma ba su gane ki ba. Ba su gane ki ba. To akwai abin da ya zama na kwata-kwata ba za ki yi amfani da fahimtar mijin wajen mu'amala da su ba. Idan mijinki shi kaɗai ya ce baki da girman kai, duk wani mai mu'amala da ke ce kina da girman kai, to ki yadda kina da girman kai, shi soyayyar da yake miki ne yasa ya kasa fahimtar wannan. Amma har in mijin ne nake ce kina da girman kai, to kin banu. To sai ki fahimci idan ba su fahimce ki ba, wannan ba laifi suka yi ba, ko bai gane ba. Idan mu'amalar da zaki yi wa mijinki wata kila ba shi zaki musu ba. To wannan shi yasa wani lokaci shi in ya shigo cikin gida ya ganki kina fuskan ki a daure, kin zauna kin yi shiru, baki iya cewa barka da zuwa ba, wataƙila iya fahimtar ko kanki ne ke ciwo, ko cikin ki na ciwo, ko bayan ki na ciwo, ko kaza da kaza da kaza, saboda ya fahimci abun nan. To ba lalle ba ne kuma wata makwabcinki ta fahimci wannan magana. In ta zo ta ce wacce tana da girman kai, shigowa ne ko san da zuwa bata ce mun ba, ba za ki zarge ta ba. Mun gane? To a irin wannan hali sai dai kai mutum bayani. Wani ya shigo, ya kamata ka masa kaza, ka masa bace da Allah ki haƙuri, wallahi ciki na ne ke ciwo, eh ki haƙuri. To sai ta fahimci baki da lafiya ne. Amma ka yi gum kuma a gama a fita, kuma to yayin da ka tsaya a gurin da za a tuhume ka sai aka tuhume ka, kar ma ka ce me yasa aka tuhume ka. Mun gane yaran da kyau? Allah ya taimake mu. Saboda haka wa iqrarihi li mashaa'iriha wa tafanihi fi hubbiha wa ri'ayatiha. Yayin da mace ta samu wannan, ta fahimci mijinta na da nutsuwa da ita, kuma a lokacin ne ta fahimci yanda yake ainihin kula da ita, yake fahimtanta, yake daraja ta, wa iqrarihi, da kuma yanda yake iqrari, yake bayyanawa li mashaa'iriha cewa ita din tana da mutunci, wa tafanihi kuma fi hubbiha, da kuma yanda yake ƙoƙari sosai wajen bayyana soyayyarsa gare ta, wa ri'ayatiha, da kula da ita. Da wannan ne shi din zai samu abin da ake buƙata a baya, shine jinjinawa da kuma ainihin shajja'awa. In mace ta fahimci kai kana santa, kai kana santa, ka gaya mata kana santa kai tsaye. Lokacin da ka je kana tana ɗan mitsitsiya, me ka ce mata? Yana santa. Haka ne ko ba haka ba? Tun ba ta iya amsawa sai da ina ta mata sau 113. Ya dawo ya ce ina fasanki. Gobe in ya dawo yana fasanta, jibi in ya dawo yana fasanta. Tun ana landline na waya ya ɗauka ya buga ya sake gaya mata yana santa. Zai zo bayan sallar isha'i sai ya kai ƙarfe 10, duk bayanin gaba ɗaya ka gama duk labarin gaba ɗaya, abin da yake son yi concluding yana santa. That's all. Lokacin da ka je neman ta, ta kai sa'ar kanwarka na nawa ta nawa. A mafi yawan lokaci namiji na yin auren fari ne ya auri matar da ya bata shekara 10. Mafi yawan lokaci ta kai sa'ar kanwarka ta 4 ko ta 5, amma ka je kana ƙasa da murya ko ba ka ba, kana roƙon kana dan Allah ki so ni. In ka je aure na biyu, wani lokaci ka ba ta shekara 15 wannan. So da yawa in ka je aure na uku ka mahaife ta, amma ka je ka ce mata ƙaramar yarinya, ka ce ina son ki. Wayannan kuma ka bi hanyoyi daban-daban da fa za ta gane kana son ta, bayan ka faɗa da baki kai wasu ayyuka, wasu abubuwa iri-iri daban-daban dan fa ta fahimci kana son ta. Sai da ta tare a cikin gidan zuwa wani lokaci, sai wayannan kalmomi masu tsafta sai suka yi migration, suka ƙaurace daga bakinka. Ta zamba wancan mu'amalar da aka yi da ya zan yanzu ba ta ganin irin wannan mu'amalar, suna ja a baya a hankali a hankali a hankali a hankali, har aka waye gari suka zama yadda ka san wani sa'i kamar Fir'auna da Annabi Musa. Ba wancan maganan yanzu wani Rabansa da ya ce wa matarsa tana son ta shekaru 10 ba za ta iya tuna when last da ya ce mata wance I really love you. Rabansa da ya gaya mata wannan har ya manta. Wayannan kalmomin ba mamaki su suka jawo ta, kuma ta wasu rasa su gaba ɗaya. Ya za ta iya zama cikin gidanka bayan babu wayancan kalmomin da suka jawo ta? Mata kamar yara ne, sai ka yi enticing ɗinta, sai ka yi persuading ɗinta da wayannan kalmomi masu kyau masu daɗi. Yaro ne fa ƙarami a gidanka, in yayi aski kace askin nan yayi kyau sai ya dariya. Haka ne ko baka ba? Yarinya ce karama, ga ta nan da yata Siddiqa, aka je aka yi yarinya aka mata kitso, ta je aka wani kitso za a miki a can gurin masu kitso, ta ce ga kitson da za a mu. Ta dawo aka yi kitso, ta dawo da suka zauna suka kukushe mata kitso, san bai kaza da kaza da kaza da kaza ba. Da na dawo ce zo nan, me kika ce kitso? Ce ai da gani tun kafin ki ce dan kwalin ma na san kitson yayi kyau. Sai ta share hawayenta. To in small child wannan za a ce kitson ki yayi kyau kuma ta ji daɗi, har duk yadda aka dinga sassaukewa kitson manya-manyan kalmomi, wannan kalma ɗaya kafin ki cire dan kwalin gari kitson yayi kyau, shikenan sai to bare babanta. Idan la shay'un ahammu min al-mashaa'ir bin nasabati lil mar'a, babu abun da idan malam ya ce sun haka ne kuwa la shay, babu wani abu aham da yake da muhimmanci min al-mashaa'ir bin nasabati lil mar'a, wajen ainihin damuwa da bin nasabati lil mar'a, damuwa da ita mace, babu abun da ke da muhimmanci a gurinta kamar damuwa da ita. Wa ayyu rajulin wa ayyu rajulin yuridu is'ad zawjatihi yajibu an ya'rifa kaifa yudiru mashairaha. Na'am. Wa ayyu rajulin, mala ya ce duk wani namiji yuridu is'ad zawjatihi, wanda yake son ya faranta wa matarsa, wai ka rasa ya zaka ka faranta mata rai, ita wannan ba a ma gane ina za ta ba. To malam ya ce in dai kana son ka faranta mata rai ga hanya ɗaya, yajibu ya wajaba akan sa an ya arifa, ya san kaifa yudiru mashairha, yadda zai dinga kai kawo yana jujjuya mashairha, damuwoyinta. Ya za ka yi mu'amala da rayuwanta, ya za ka yi in tana farin ciki, ya za ka yi mu'amala da farin cikinta, in tana cikin damuwa za ka yi mu'amala da damuwarta, ya za ka yi ka cire farin cikin bakin cikin ka sa farin ciki. In ba ka me yasa, me zai sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana dan shekara 53, 55, 58 ya kama da shi da yarinya yar shekara 10 su kama tsere tsere? A saboda ya ganta cikin damuwa, yanzu a cire damuwan. To shi annabi tsere tsere da ita gudu yayi dan ya cire damuwan, ya jefa da damuwan. Kai me kai? Wa rajulul ladhi yuhinu zawjatahu amama an-nas aw amama ahlihi wa auladihi wa auladiha fa huwa haqiqatun rajulun bila shu'urin. Malam ya ce wa rajul, shi namiji alladhi yahinu zawjatahu, wanda ke wulaƙanta matarsa amama nas, a gaban mutane, aw amama ahlihi, ko a gaban iyalansa, wa auladihi wa auladiha, ko a gaban ƴaƴanta, fa huwa haqiqatun rajulun, to shi wannan wani mutum ne bila shu'ur, wanda ma bai san me yake ba, bila shu'ur, bai san ma me yake ba, bai san me yake yi ba. Babu wacce take son a wulaƙanta ta, bare ka kamata duk abu, bare ka wulaƙanta ta a gaban mutane, babu wannan. Shi yasa in kika samu namijin da zai gaya miki gaskiya daga ke sai shi, ki gode wa Allah tabaraka wa ta'ala da bai ɗauke ki ya kai ki tsakar gida ya yi tirere da ke ba. Annabi sallallahu ta'ala sallam wahayi magana ya gaya wa na Hafsa, Allah ya kara mata yadda, ya ce kar ki gaya wa kowa. Ta je ta faɗa wa ummuna Aisha, Allah ya kara mata yadda. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo bai kira ummuna Aisha, ya kira na Hafsa radiyallahu anhuma, yayi mata tsiye a gaban ba, a'a, sai ya kira ta daga shi sai ita. Shi na gaya miki magana, me yasa kika je kika faɗa?
Bai ɗauko labarin kuma tun daga farkon labarin ya kai ƙarshe ba. Ya cikakken namiji baya haka, sai ya ɗan gutsura maganan kawai. In guda biyar ya gaya mata, ta je ta faɗi gaba ɗaya, sai ya ce na gaya miki kaza da kaza, bai ƙarasa sauran ba. Allah ce arafa ba'dahu wa arada an ba'd, ya faɗi sashi ya kawar kai daga sashi. Da ta yi irin halin ku na mata, man an ba aka hada, wata na tsammanin ita wancan ɗin ne ta zaga ta gaya masa don ta samu gindin zama. Ka gaya mun, ni wa gaya mun ba ka ji ka gaya mata, to gashi ta ji ta fallasa ka. Ta yi tsammanin can ne aka ja gaya masa. Man an ba aka hada, waye gaya maka wannan maganar, waye faɗa? Qala zai ce nabba'ani al-alimul khabir. In baki san waye gaya mun ba, masani gwani shine Allah, shi ya gaya mun. Nan kuma dan kina Hafsa kuma kin san Allah ba zai miki ƙarya ba. To kaga in ka ɗauki wannan ɗabi'ar ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk yanda ta kai da yin ba daidai ba, in dai abun nan da ta yi daga kai sai ita, ko za a iya ainihin sitittawa a yi magana daga kai sai ita, to a sititta ɗin. Eh, a sititta ɗin babu ɗan da zai so a wulaƙanta masa babarsa, babu wannan ɗan, babu wannan ɗan. A nan na gaya muku, yaro ne wani lokaci babarsa ta yi ta bugo mun waya. Na ɗauka za mu yi magana, ta ce mun ban san lamba na gani. Ta ce malam tambaya nake da ita. Ta ce to ki turo text, ni ba na son magana da abun nan haka, in kika turo sai a baki amsa kawai. Ta ce malam maganan ta fi ƙarfin test. Na ce ba maganan ta fi ƙarfin test, ki turo kawai zan karanta in takaita miki amsa. A darasi da muke na arba'un nawawiya a gidan Prime Minister kowane Alhamis da safe, sai mun kammala mun fito, sai ga wani saurayi na wani Ustaz haka, kuma gaisa da shi, ce malam jiya wata mata ta buga maka waya za ku yi magana da ita, amma baka bata abu na ce ƙwarai da gaske. Ya ce malam magana ce ta fi ƙarfin waya, ka yi haƙuri. Muka ɗan zauna kan ɗan teburi gefe guda haka, ɗan banci haka da ko me ya faru? Ce ni ɗanta ne, a cikin yayanta ni ne na biyu, ina da wa ina da ƙanne guda uku, kuma a cikin yayanta ni ne kaɗai wanda na samu abun nan ilimin addini. Na yi haddan alƙur'ani a masallacin Gwallaga, kuma na yi karatun littafai daidai gwargwado. A cikin yayan gaba ɗaya babu wanda babanmu ya fi yadda da shi da kuma ba shi amanan komai. Ya ce kusan ATM ɗinsa gaba ɗaya a hannuna suke, kuma babu pin ɗin da ban sani ba. Ce malam tun da muke da shi ban taɓa cin amanansa ko sau ɗaya ba, shi ya san haka. Ban taɓa ɗauka masa kuɗi ba tare da ya ba da umarni ba. Ya ce amma kafin ta bugo maka wayan shekaran jiya, ta gaya mun maganar da ya ta mun da hankali. Ta ce mun asalin magana ni ba ɗan mai gidansu ba ne, ba ɗan gidan ba ne. Me ya faru? Ta ce tana gidan auren ta yi abin da ba daidai ba. Ce ɗanta na fari ɗan gidan ne, sauran ‘ya'ya na bayansa uku ‘yan gidan ne, amma shi ba ɗan gidan ba ne. Ya ce na rasa yadda zan yi, na kwana ina tunanin yadda zan iya kwantenin wannan damuwan a cikin raina. Ya ce Allah ya taimake ni, na tashi cikin dare ne salloli na na filfili, Allah ya sa mun nutsuwa. Ce to yanzu ni abin da ya fi damuna, za a gaya masa ko ba za a gaya masa ba? Ya ce dole za a gaya masa, dole a gaya masa. Sai ya fashe mun da kuka, ya ce malam ina tsoro zai wulaƙanta mun uwa. Ce ina tsoro zai wulaƙanta mun uwa. Ce wallahi zai mata abin da bana tsammani zai mata. Ina tsoro, ina tsoro a wulaƙanta ta a gabana, ba zan iya ba. Sai na kama hannunsa na ba shi haƙuri. Ce ka yi haƙuri, amma ba makawa dole a gaya masa, dole a gaya masa. Ce ka je ka same ta kawai, ku sake tattaunawa a bi hanyoyin da za a iya gaya masa, in ma ku gaya masa, in ma wasu abi hanyoyin da, amma dole a gaya masa, ba makawa. To haka dai muka rabu da shi, raka shi ya hau a caɓa ya tafi.
To abin da ke magana akai shine, in ya zan mace za ta yi wannan ɗanyen aikin, amma ya zan ɗanta na tsoron kar a wulaƙanta ta, kai wani laifi matarka ta maka da sai ka tozarta ta a tsakiyar gida, sai ka yi public announcement a kanta, sai ka ci mata mutunci? Wani laifi ta yi? Wani laifi ta yi? Ina yadda akwai matan da ya zama na su kansu baya jin magana, kansu baya ja, an gane ko? Su asalin in F9 ne, ba sa gane bayani yadda ya kamata. To sai ka bi dukkan hanyoyin da suka kamata na ta gane daga kai sai kai sai ita, ta gane, ta gane, ta gane, ta gane. To in ya zan sai an fito mata ta hagu wani lokaci take ganewa, to shikenan sai a fito mata ta hagu, amma dai a bi mata ta dama sosai sai an kai ta bango. Idan ba so ake a riƙa wulaƙanta mutane ba. Na san akwai wani wanda muka taba zama da shi wani lokaci, wani lokaci na ga ya fito da yar dorina ya ajiye gefe guda haka. Wannan Shehu kuma dorina ya ce ai wacce ce in aka yi wata guda ba da ke ta wata jin daɗi. Ce da mun yi kwana 25 to dole za ka ta fara fito da wasu halaye, sai na zane ta sannan mu je ta. Na ce to dai, na ce haba kai kuwa ce, ya ce sai an raba mu a cikin gidan na dukanta sannan sai mu cafa wata guda lafiya kalau. Na ce to abin da za a yi, ina ganin a je a duba ko tana da wani mummunan aljani ne, amma dai lafiya dai a ce mata sai an buge ta a zauna lafiya da ita, ai it's not normal, ko ba haka ba? To Allah taimake mu. Abin da muka faɗi daidai Allah ta'ala ya ba mu lada akai, gudan mu kuskure Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafarta mana. Allah ya sanya albarka da alkhairi a cikin rayuwar mu. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya sa mu ƙarshe mai kyau. Allah ya taimake. Wa alaikum salam. Na jin kan.